السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الملك الحق المبين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أعوذ بك أن أقول زورا أو أقطع فجورا أو أقول بك مغرورا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بارك a wannan rana ta yau Lahadi, 5 ga watan 2, Safar kenan, hijira ta na bayan salam 1435, wanda yake daidai da 8 ga watan 12, miladiya ta Alisa alaihi salam 2013. Za mu ci gaba da karatu a wannan littafi na Al-Akhdari, kuma darasi na shida. Mun kwana ƙarshen ne yake mana bayani game da sha'anin tuba da kuma wato sharuɗanta da kuma illa ga jinkirta ta. Mutum ya cewa sai Allah ya ciyar da ni, wani wannan alama ce ta rashin arziki, kuma alama ce cutar basira, kuma alama ce ta tafewa. Allah ya kiyaye mu. Yau sabon karatu shine sai malam ya ci gaba da cewa wa yajibu alaihi hifz lisanihi min al-fahsha'i wal munkari wal kalam al-qabih wa ayman at-talaq wa intihar al-muslimi wa ihanatihi wa sabbihi wa takhwifihi fi ghairi haqqin shar'iyyin. Nan shine a gabar da zan kwana. Malam ce wa yajibu alaihi, kuma yana wajaba a gare shi, shi mukallafi, shi baligi, hifzu lisanihi, kiyaye harshensa, tsare harshensa, min alfahsha'i, daga alfasha, wal munkari, da munkari, wal kalam al qabihi, da mummunar magana, wa aiman talaqi, da rantsuwar saki, wa intihar muslimi, da yi wa musulmi tsawa, wa ihanatihi, da wulaƙanta shi, wa sabbihi, da zaginsa, wa takwifihi, da tsoratar da shi ko firgitar da shi, fi ghairi haqqin shar'iyyin, a cikin haƙƙi ba na shari'a ba. Ana ce wa yajibu alaihi, kuma yana wajaba a gare shi mukallaf wato baligi, hifzu lisanihi, kiyaye harshensa, min alfahsha'i, daga alfasha, wal munkari, da munkari, wal kalam al qabih, da mummunan magana ko mummunan zance, wa aiman talaqi, da rantsuwar saki, wa intiharil muslimi, da yi wa musulmi tsawa, wa ihanatihi, da wulaƙanta shi, wa sabbihi, da zaginsa, wa takwifihi, da tsoratar da shi, fi ghairi haqqin shar'iyyin, a cikin haƙƙi ba na shari'a ba. Wa yajibu alaihi, yana wajaba a gare shi, hifzu lisanihi, kiyaye harshensa, min alfasha'i, daga alfasha, wal munkari, da abin ƙi, wal kalamil qabihi, da mummunan zance, wa aimadat salati, da rantsuwar take, wa intiharil muslimi, da yi wa musulmi tsawa, wa ihanatihi, Da wulaƙanta shi, wa sabbihi, da zaginsa, wa taqifihi, da tsoratar da shi, fi gaira haƙƙin shar'iyyin, a cikin haƙƙi ba na shari'a ba. Wannan shi ne karatun mu yau. Za mu gan shi gaba gaba. Gaba ta farko ya ce wa yajibu alayhi, ya wajaba gare shi hifzu lisani, ya kiyaye harshensa. Harshe ya kiyaye shi daga me? Shine min alfahsha'i, daga aikata alfasha. Abin da kira alfasha a nan shine sakin baki, ashar, kalma ta batsa shine alfasha. Duk da cewa alfasha a larabci galibi a Qur'ani yawancin akan ambace ta, wato takan fi yawan zuwa ne idan ana bayani akan zina. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ku aika, kada ku kusanci zina domin ita ta zama alfasha ce. Amma alfasha a dunkule ce duk wani abu da yake ya kazanta ya munana wanda wato mutum zai aikata musamman da harshe. To in an ce alfasha da harshe ne sakin baki. Dan mumini shi ba sakhab ba ne, ba mai kakaci ba ne, mai hayaniya, shi mai nutsuwa ne. Wal munkari, da abinki. Abinki ana shi duk wata kalmar da mun ka faɗa za ta shi me yasa wannan magana za ka cewar kalmar ba ta yi kama da a ce mutum mai hankali ya faɗe ta ba. Shine al-munkari, shine abin da yake shari'a take kyamar a faɗe shi. Wannan duka ana magana akan abin da harshe ya kamata ya kiyaye. Dan a nan ana magana akan harshe, dan ce kiyaye harshen daga waɗannan abubuwan da ake ambata: alfasha, ashar, batsa. Munkar shine duk wata magana wato wanda yake ba ta da amfani, wata magana wanda yake wato bai kamata a ce ta fito daga bakin mutum mai hankali ba. Wal kalamul qabih, da mummuna magana, duk abin da aka faɗa ce tir, wanda me yasa ka faɗi wannan magana? To shi ma wannan wato bai kamata a ce mutum ya faɗi wannan wato da harshensa ba. Shi ne kalamul qabih, wato mummunan zance, magana mummuna. Wa aymanus salam, da kuma rantsuwar saki. Ya su wannan galibi Larabawa kan yin ta, ko wasu mutane suke suna da ilimi na addini. Shine mutum ya zo ya ce ya sa ka yi abu, ya ce in ba kai ba matarsa ta saku. To in kai ko da kai wannan abin ko kuma masu ɗan ta kuɗin suna ana yin amfani da wannan ne domin a tilasta mutum ya wani abu dan kada wato mutum wani mutum ya rabu da matarsa. To wannan ita ma shari'a ta hana yin wannan, ta hana yin wato wasa da saki. Don kamar wannan wasa ne da sunnar Allah, wato wasa ne da sunnar ta manzo Allah sallama, wasa ne da aure. To ya ba kan yin wannan, shi ma abu ne wanda yake ba mai kyau ba. Mutum ya tsaron zuwa su ce masu ta su kuɗi an yi kaza ko masu ta ko ba a yi kaza ba. To duk wannan ba daidai ba ne, kuma saki da harshe ake yin sa. Sannan yake wanti harin, wato wanti harin musulmi, da ya musulmi tsawa kai a daka masa ya gigi ce. To wannan ba daidai ba ne, tsawa da harshe ake yin ta. Fa amma yatima fala taqhar, wa amma sa'ila fala tanhar, ko wa amma yatima fala tanhar, wa amma sa'ila fala taqhar. Wato kada shi ko da shi mai mabukaci, mai buƙata ta shari'a, ko kuma shi wanda yake maraya, kada a kurta masa ne a takahar, kada a kurta masa, a takura shi, a muna na masa mu'amala, shine alqahar kenan. A nuna aiki ba ko wanda ne ba da uba, to shikenan a yi masa, a muna na masa mu'amala, shine alqaharu. Ko kuma a wato tsawa, shine a daka masa tsawa dan wulaƙanta. To da maraya da wanda yake mabukaci talaka, wanda yake neman abin da zai ci a taimake shi, to in babu to a ce a yi haƙuri, Allah ya hore mana, a faɗa masa magana mai kyau. Haka shi ma maraya, amma kada a kurta masa, wato kada wato a matsa masa cewar wa an amara kuma na taka har maraya kada a kurta masa, shi kuma a sala farasanar kada a daka masa da kyau ba guri mun da mu da da mu da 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 ni da ko a ce bara, tunda eh mu a Hausa bara ake cewa roƙo. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Allah cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani, Fa in ma tu'radannahu taga rahmatun min rabbika tarduha fa qul lahum qawlan maysura. Idan wani zo neman buƙata wajenka ya ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ba ka da abin da zaka baki, to fa qul lahu qawlan maysura, ka faɗa maka magana mai daɗi, ka ce Allah ya sare mana, Allah ya hore mana, Allah ya ba da haƙuri. Haka ake wa mabukaci, ba abin nan ba ne, domin kai ma baka san inda zamani zai kai ka, wata iya wata ran ka iya zama kai ne a matsayinsa. Ta wata rana Sayyidina Hussein ibn Abi Talib yana zaune, sai wani mutum ya zo yana neman buƙata a wajensa. To sai irin yan miyan ne mutanen, wato yan miyan sai zaki sai ki sai Allah ka zo ka da mu ka da mu jikan gidan mu za su rana, sai ce a kaga kada kai mana ɓaci, ya mutum zai kama alheri ka koyi shi, ai wanda ya zo buƙata wajen ka ai alheri ya kama maka, domin idan kai masa wannan alheri ne kai alheri za ka samu ga Allah. Saboda kuma ka gode, ka taya nan gode wa Allah da ya zama ni ne Allah ya sa bukatun bayi a hannuna suke zuwa suke nema nake ba su, ba ni Allah ya sa bukatuna a hannun su yake zuwa nake yi ba a bani ba. Domin Allah ya manzo sama cewa yi al-yadu ulya khairu min al-yadi sufla, hannun da yake bayarwa hannun da yake kafa daraja. To da Allah ya sanya ni ne hannun da nake bayarwa, ai suka ta gode wa Allah, bai nisa da hannun karɓa da cikin haza ƙasa ba. Saboda haka haka ake ba a kurasawa. Sannan kuma sannan yake banda abin da ya shafi ihanatu ko wulaƙanta shi, sai abin da zaka muzanta musulmi wulaƙanta, to wannan shi ma ba daidai ba ne, ba a san wannan al'ihana shi ka wulaƙanta mutum, ka yi wa mutum mu'amala da zai ji kunya, zai shiga cikin damuwa, shine ihana kenan, ka tsorata kenan, ka da shi ba komai ba ne kenan. Duk wannan ba daidai ba ne. Kuma wannan gadi wannan da harshe ake wasabbihi da zagin, kuma zagin ƙara a zage shi, shi ma ba daidai ba ne, domin Annabi sallallahu yana cewa sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. Shi ko fasikanci wato har yana iya hana ma Allah ya karɓi aikin mutum, domin a duniya ma idan mutum ya tabbata fasiki ne ba a karɓar shi da ka aiki ita cikin mu'amalar rayuwa, balle kuma lahira. Saboda haka zagi bai da kyau. Wata kulki ko kuma firgita shi ko a ba shi labarin da zai ji tsoro, shine ba da labarin razanarwa, ashe an yi kaza ko kuma a ce za a yi kaza, wani abu wanda yake zai sa mutum ya firgita ko mutum ya tsore ma, to wannan duka ba daidai ba ne. Fi gaira haƙƙin shari'i, idan dai ba wani haƙƙin shari'a ba, haƙƙin shari'a shine cewa wani abu ne tabbas zai faru ko wani abu ne ya faru ake so a faɗakar da mutane don shiga sai ta su, to babu laifi a faɗa wannan, ko da akwai firgici a ciki, to a faɗa da mutane su sanya za su kare kansu, ko kuma sai za mu samu gurin tsira, ko kuma sai za su ɗauki matakai. Amma in shi ne haƙƙin shari'a, wani abu da yake faɗarsa akwai firgici da ban tsoro, amma in ba faɗa da mutum zai iya zama kuma mutane su halaka ko mutum shiga wani hali mummuna, to wannan babu laifi a bashi labarin, a bashi labarin wannan abin wanda yake a kora da tsoro din, domin haƙƙi na shari'a sanar da shi abin da ya cutar da shi, wajen hana masa labarin to akwai cutarwa a cikinsa. To wannan shine abin da ya kamata a kiyaye dangane da wannan darasin mu na yau. Idan mun duba darasin gaba ɗaya, za mu ga yana magana ne akan harshe, kiyaye harshe, kuma shine abu na bakwai a cikin abubuwa guda 40 da malam ya ambata mana a cikin wannan muƙaddima na tarbiyyar rayuwa. Wannan harshe bayan Allah da muke ji da gani, wato gaba ce ga ta idan mutum za su je ganta gashi a cikin wani shi ke sarwa ke magana da shi, amma wato yana cikin manya-manyan ni'imomi da Allah subhanahu ta'ala ya bawa. Kuma wato shi wannan harshe ɗan ƙanƙani ne, domin an auna shi da sauran gaba ita ga shi ɗanka, domin a bilhassali ma a cikin bakin mutum ya lankwame abinsa, in ba mutum ba buɗe bakinsa ya tuba ba za ma ga ba ma gan shi ba. To wannan halitta sa muka karma ce, amma fa wato alherin sa mai yawa ne, sa'annan kuma sharrin sa mai yawa ne. A duk halitta da Allah ya mutum a gaban a gabansa wanda ce ga sunan wajen guda 360 ɗin nan, to babu mai alherin harshe, babu ko mai sharrin harshe. E gaba na 360 da Allah ya ba, to babu wani wanda ce wata gaba ɗaya ce ta ba alkhairi kamar harshe, kuma babu wata gaba ɗaya ce ta sharri kamar harshe, domin harshen nan da shi ake musulunta. Ko mutum ya shekara 100 yana sabo, daga sanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, to ka da niyyar musulunci, to duk abin da yayi na barna da yayi gaba ɗaya a baya, to an riga Allah ya kare wannan. To kuma ko da mutum ya shekara nawa yana bauta, daga sanda ya furta kalmar kafirci wala to ya rufe komai. Da harshe ake imani, da harshe ake kafirci. Saboda haka yana da hadari ƙwarai da gaske. Kuma babu yadda za a yi mutum ya tsira daga wato sharrin harshensa sai ya koya wa kansa yin shiru, kame bakinsa.
Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wato a man samata naja, wanda ya koya kansa shiru, to wannan shine ya samu tsira. Amma in dai mutum ya zama mai yawan farfajiyar magana ne, mai yawan abin da ne, to babu shakka wato yana bakin banza ta halaka. Yanzu nan in bai sa'a ba sai ya halaka. Hadisi ya zo nan so zama da cewa wato da ya mutum zai faɗa kalmar ɗan ƙarama ce na ganin ba ko ba ne, amma yanzu da gangara wata jihar sai ya gangara zango 70. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka man arada Allah bi khairan a'anahu ala hifz lisanihi, wanda Allah ya zai samu alkhairi duniya da lahira, to sai taimake shi wajen kiyaye harshensa, wato ya san abin da zai faɗa da abin da ba zai faɗa ba, kada ya zo ya janyo kansa farfarama, domin raunin harshe ya fi raunin takobi shiga da ratsa jiki. Allah ya kiyaye mu. Sannan kuma daga cikin abin da malamai suke faɗa shine cewa harshe kullum in gari ya waye, gabbai gaba ɗaya, gaban nan guda 360, to da 59 ke za su, to kai harshe ka ji tsoron Allah game da mu, kada ka je ka aikata abin da za ka halakar da mu. Domin harshe ɗin nan duk abin da ga mutum ya faɗa a rayuwarsa na alkhairi za ka samu harshe ne da asali. Haka duk abin da ya shiga sharri harshe ne asali, domin duk rigimar da ake a duniya, ana yaki a ƙasa kaza, ana rigima a ƙasa kaza, in ka bi sassa sai ka samu harshe ne haɗa ta. Kuma duk da ka samu ana zaman lafiya, ana jin daɗi da wani kwanciyar hankali, to da ka bi sauro sai ga cewa harshe ne kawo wannan zaman lafiya ɗin, saboda shi haka yake. Shi ta Ibn Abbas ke cewa lisani sab'un in atlaqtu akalani, wato harshen nan nawa zaki kenan, in ban yi kafa kafa da na sake shi to juya ne zune haraka ne, kuma da babu Gazali ya rawaito. Don haka ake buƙatar mutum ya kiyaye harshen sa ƙwarai da gaske. An ce wani bawan Allah, wasu ce Luqman ne, lokacin kafin Allah ya ba wato kafin a gane shi, sai ya aike shi, aka aike cewar wato mai gidansa ya aike shi, to ina so ga kuɗi ka je kasuwa ka siyo mun wani abu wanda yake a kasuwa, ba abin da ya miki alheri gaba ɗaya. Ba wanda ya je ya kewaya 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 sai so har ya kawo, ya duba ya gani, sai ka ai harshe ne ka sai eh ai da gida ai ba abin da ya fi wani alkhairi, da shi ake kalmar shahada, da shi ake zikirin Allah, da shi ake kaza, da shi ake kaza. In kaga an zauna lafiya shine, in kaga an yi alkhairi shine, in kaga an yi kyauta shine, in ka faɗa ka faɗa alkhairi. Yace saboda haka a duniya ba wani abu da yake harshe alkhairi. Yace to na gode. Daga ya ji zaka ba bai je ka zo duk abin da ya sani a kasuwa kuma. Da yaje sai sake zuwa harshe da ya kawo. Yace to kai ya zaka ka je ka kawo harshe yau ma ka kawo? Sai ce eh ai mai gida in kana neman sharri na nuna a sarki na ƙolo na to ka nemi harshe. In ka ji an yaƙi harshe ne, in ka ji mutum ya fi matarsa harshe ne, in ka ji an yi kyauta, in ka ji an yi ruwa sai harshe ne, in ka ji an yi kaza, ya ci ƙirga abubuwa na bala'i da musiba da harshe yake jawowa. Ito wannan kenan. Saboda haka idan mutum yana son alkhairi to ya tsara harshensa, idan mutum yana son kariya daga sharri ya tsara harshensa. Shi ta za mu ga ko da hisabi gaba ɗaya zama galibi yana dogara ne akan harshe. Shi Allah yake cewa ma yasizun qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani abu da yake wato ba yake furtawa da bakinsa wato sai an sa raqib da atid sun wato sun rubuta wannan abu. Za ga yawancin ibada da harshe ake, karatun alqur'ani da harshe ake, salatin nabi da harshe ake. Saboda haka harshen nan babban al'amari ne kuma shi ne tarin alkhairi da yawa. Ya zo wato a hadisi Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, sahabi da manzo kuma wata rana annabi sama yake cewa da shi ya Mu'adh, ni uhibbuka ya Mu'adh, ya ce ba hakika yana ƙaunar ka. Har ko ya yi ta a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ya ce wato ya kalli mutum ya ce ina ƙaunar ka, sai wannan magana ta daɗi. Ba abin da yake daɗi a duniya baki ɗaya. Domin wannan yana duk ɗan aljanna ne kenan, duk wannan magana ce ina ƙaunar ka, to wannan ɗan aljanna, domin almar'u ma'a man habba, mutum yana tare da wannan yake su duniya da lahira. Sai Ma'az ya ji daɗi, sai ya ba a cikin Allah ya wani wasiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaro harshensa ya yi haka ya riƙe shi, ya ce kuffa alayka haza, yake ya ce abin zan faɗa maka, in kana so ka wani da duniya lafiya, ka samu zama a wato ka samu koma lahira lafiya, mu zama tare da kai, to ka kiyaye wannan harshe naka. Sai Ma'az yi mamaki radiyallahu anhu, mamaki ya ce ya Rasulullah, wa inna la mu'akhaduna bima takallamu, ya ce mu za a kama mu da abin da muke magana, harshen da muke magana. Sai ya ce kuffa, ya ce sakilanka ummuka, ya ce ka ganka ya kai Mu'az, ya ce wa hal yakubu an-nas ala manasirin aw ala wujuhihim fi nar illa hasaid alsanatihim.
Yace ai ba wani abin ke kaza ga yasa ake kifa mutane a cikin wutar jahannama ba a kan fuskokin su ko kuma kan karhancin su, ai sai abin da harshen su ya jawo musu. To wasu mutane da su a kifa su a wata jahannama ta kan karan hancin su ko kuma ta fuskokin su, me ya ja musu wannan? A abin da harshen su ne ya jawo musu ka aikata da shi. Yace to ba abin da zaka kiyaye a matsayin wanda ke ƙaunar ka da ke ba wata ka kiyaye shine a hirɗinka ka kiyaye harshenka, kada ka zo ka aikata a faɗa abin da yake zai jawo maka asarar duniya da lahira. Allah ya kare mu. Kuma wani bawan Allah ana cewa da shi Atiyah ibn Amr ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya zan yin samu tsira duniya da lahira? Sai ya ce masa, wato in kana son tsira duniya da lahira, amsik alayka lisanaka wa liyas'aka baytuka wabki ala qati'atika. In dai kana so kuma duniya lafiya, to ka riƙe harshenka, ka riƙe harshenka, ka kula da harshenka, kada ka riƙa sakin harshenka yadda ka ga dama. Duk abin da ka ga dama ka faɗa ko ta surutu ana rubuta maka, to wannan to haɗari ne, ka kula da harshenka. Sannan wanda aka bai tuka kuma gidanka ya ka, ma'ana wato ka karanta mu'amala da haɗuwa da mutane in ba su alkhairi ba, domin Allah cewa yi la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islam bainan nas. Babu alheri ka zauna a cikin mutane ana hira da kai, ana faɗa, ana kila wa kala, sai in abu uku ne. Shine ma'rufin, wani abu ake tattaunawa na alkhairi, wani abu ake tattauna akwai masalar al'umma, akwai masalar jama'a a ciki, to sai ka zauna a hira da kai. Ko kuma wato a wato au islam bainan nas, au sadaqatin, ko kuma wani abu ake so a yi na kyautatawa, shine a ba da sadaka ko a kyautata bayan Allah, ko a kyautata marayu, ko a kyautata makota, ko a kyautata marasa galihu, ko a yi wani abu wani alkhairi ne a cikin al'umma. Shi ake tattaunawa a wannan zaman da kai ko a nan mu'amala da mutane, to sai ka zauna. Ko kuma a islahin bainan nas, wani abu ake kawowa gyara a cikin mutane, to duk inda za ka zauna hira, ko akan dakali, ko akan benci, ko a bakin titi, ko a ina ne, to ya zama cewa abin da ake tattauna a ɗaya daga cikin wannan abubuwa guda uku ne, to shine alheri. Amma in dai ba ɗaya ne daga cikin wannan abubuwa uku ba, ba ma'arufi ba ne, ba sadaka ba ne, ba kyauta ga mutane ba ne, to akwai haɗari a wannan zaman kowane iri ne kuwa. Akwai yiwuwar wannan abin da zama kira, wato zama halaka ga mai shi in ba Allah ne kare ba, domin lalle ta yi ya zagi wani, ta yi da wani, wanda wannan ko duk wannan ko halaka ce. Shi yasa ake so ko da mutum zai zama majalisa, to ya kiyaye waɗannan sharuɗa guda shida irin da manzon sallama ya bayyana, kamar da insha Allah in mun zo gaba za mu faɗe su a wannan abubuwan da ake buƙata a kiyaye wajen zaman mu'amala ko wajen zaman hira. Sannan kuma yake wa wasu ala qada, kuma kayi kuka a bisa laifin da kake aikata, ka riƙa nadama kullum, ka riƙa ɗaukar kai mai laifi ne, mai yawan sabo ne, dan kai wannan zai sa ma ka riƙa yawan tuba, zai sa ma ka riƙa yawan istighfari, wani kuma zai sa ka riƙa yin takatsantsan da duniya. Wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye. Abu na ƙarshe shine cewa tun da mun ji haɗarin harshe, wanda yake babu lokacin da ta kawo ayoyi masu yawa da hadisi masu yawa da kistoshi daban-daban, wanda yake wasu wani harshen sai ya jawo musu alheri mai tarin a duniya, da kuma harshen sai ya jawo musu sharri wanda ya halaka su a duniya, kuma a lahiran ma ba tsira za su yi ba. To wannan tambayar da aka yi ya isa, illa ya kamata mu san ita magana ta furta kalma, inda ko nishin mara lafiya ana rubutawa. Sai Imamu Shafi ko Imamu Shafi ba lafiya sai baya nishi, sai ya ce ina jin tsoron kada a littafi na a ga an rubuta mini nishi a ciki. Ma'ana abin da ka furta in dai harshe ya faɗa ko menene, to wannan sai an rubuta shi, kuma za a hukunta ka a kansa alheri ne ko sharri, sai dai baka furta ba. To shi yasa ake buƙata a kiyaye da magana. To ita magana ɗin nan tana da matakai guda biyar irin matakan shari'a. Na farko akwai magana ta wajibi, wajibi ne kai abin da ake wajibi shine abin da yake in ba kai ba za a yi ma ko ba a kansa. Shine kamar kalmar shahada, wato ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan wajibi mutum ya fito wannan, domin idan mutum ya fito wannan kalmar ba ai yanzu ba musulmi ba. To wajibi wannan shine magana ta wajibi. Ko kuma umarni da kyakkyawan aiki da hana mummuna aiki, wannan wajibi ne. Mutum ya zama yana umarni da mai kyau yana hana mummuna, wannan wajibi ne. To wannan to idan mutum ya yi da harshensa to babu laifi, domin wajibi ne mai domin in bai wannan ba zai yi zunubi kenan. Sai na biyu shine wato mustahabi ko kuma mandubi, shine kamar abin da ya shafi wato zikiri da salatu annabi sallallahu alaihi da haila da istighfar. To waɗannan wato mustahabi ne, An so mutum ya riƙa yawaita irin wayannan abubuwan da harshensa. Wanda ya zo ya tambaye Annabi alaihi salatu wasallam cewa ya rasu da abubuwa sun yawa na shari'a, kuma ga ni kuma ina da kuɗin aljanna, ya zani? Sai ya ce masa la yazalu lisanuka rafa'u min zikrillah. To ka je harshen kada ya gushe yana yawan ambatan Allah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallim. Ka riƙa yawaita wannan kalma, la hawla wala quwwata illa billah, za ka samu alkhairi mai tarin yawa. Bil hasali ma Allah cewa ya khairu inda rabbika fa huwa khairun amalan kuma wa khairun maraja. Wannan ya fi komai alheri, ka riƙa yawan mai wannan kalmomi. To wannan mustahabi ne ka riƙa yin wannan. To sai kuma a mataki na uku shine furta abin da ka furta haramun ne ka furta, kamar yi da mutane, kamar wato annabimanci, kamar ƙarya. Wannan duka haramun ne mutum ya yi da mutane, haramun ne mutum ya annabimanci, haramun ne mutum ya yi ƙarya da harshensa. Duka waɗannan hadisai sun bayyana wanda za mu zo wannan a gaba malamin da abubuwan zai ware mana su ke su ma waɗannan ba daidai ba ne aikata. Sai kuma mataki na huɗu shine makaruni. Abin da suka makaruni shine cewa wato abin da ake kyamar aikatawa, abin da ake kyamar aikatawa shine malamin ke cewa kamar bayan sallah ita mutum ya zaman hira duniya, ba wani abu na ilimi ba. Bayan sallah ita ana so ne in an yi sallah ita kawai mutum ya tafi ya kwanciyarsa. To amma babu laifi idan akwai mutum zai zauna makaranta ko zai zauna su wani majalisi na alkhairi, za a tattauna alkhairi irin wancan da muka ambata, to babu laifi. Amma in ba ka makaruhi ne mutum ya zauna kuma ya gaba hira, so ake so ya koma ga Allah tun dare yayi yawa halar rana, to kuma ya koma dan jikinsa ya samu natsuwa. Shi sa ake so mutum ya kwanta jikinsa ya samu natsuwa, ya ma kashe fitila, domin haske baya yana sa harasin jasadi, yana sa wato wannan abin da ake cewa energy, wannan tsaka ta mutum ba ta koma ta huta. Shi sa suna cikin nasu kalma ana kashe fitila idan za a kwanta, domin shine jiki ke samun samu nutsuwa. Amma idan mutum bai wannan ba, to zai zama kamar ma bai huta ba kenan. Shi sa za ga cewa idan kana kwance a cikin duhu a kunna fitila, sai ka ji ka farka, saboda jikin sai a ɗauka, sai ke ɗauka kamar gari ne ana so a tafi neman abinci. To shi sa ake wannan shine an ce makaruhi ne mutum ya zauna zaman hira bayan sallar isha. Sannan kuma akwai abin da ake cewa mubah, wato halal, kamar yin waƙa ta halal wacce yake babu amfani a cikinta, ba cutarwa ne kawai da saboda nishaɗi, ba batsa a cikinta, ba zagi, ba habaici. A waƙa ce dai kawai ta wannan dubuci ɗan adam wato a ɗabi'arsa yana da sha'awar wato magana mai salo irin na waƙa. Yana rera, wato wannan babu laifi rera waƙa, amma ya zama a waƙan nan babu cin mutunci, babu habaici, babu zagi, wato kalmomi ne na halal a ciki, kalmomi ne masu kyau. Domin ita waƙa a hukuncin da hukuncin abin ta kunsa, in ta ƙunshi kalmomi na haram to haramun ce mutum ya rera ta, in ta ƙunshi kalmomi wanda suke na halal to halal ne mutum ya zama ya rera wannan waƙa din. Wani a dunkule kenan. Shi sa wani ba Allah ke cewa to tun da haka ne, to ina maka wasiya, in duk sanda za ka magana ka kiyaye abubuwa guda biyar. Yace o ce ka fi da mafil kalam ya tabbati in kunta lil mawti shafi'i muti'a la taqtulan sawb al kalam wa huwa kayfa wal makan jami'a. Duk sanda za ka magana ina ma wasiya da abubuwa guda biyar, shine cewa ka duba me yasa za ka yi magana, wani lokaci za ka yi magana, wani adadi kalmomi za ka yi magana ta isa. In kana biyar za ka yi kan kai bakwai kayi wani mazarci, kamar kuɗi za ka ci naira 5 sai kuma ka ci naira 7 kayi na mazarci. Ita ma kalma take haka take. Sannan kuma yaya za ka yi magana, da ƙarfi ko da ƙasa ƙasa. Wannan abubuwa guda biyar su ya kamata dukkanin mutum zai magana ya kiyaye, dan maganar nan ita ce hannun jarinka. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da tsare harshen mu, ya tsare ya azurta mu da faɗan maganganu alkhairi. Allah ya kare harsunan mu da faɗan maganganu wanda suke ba alkhairi ba. Allah subhanahu ta'ala ya kiyaye baki ɗaya. Alhamdulillah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم، واهدنا وفقنا إلى طريق المستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.